Mutumin da president na Najeriya, ina da chairman a Imo, ina da chairman a Anambra, ina da chairman a Ogun, ina da chairman a Abuja. Muka riƙa mun zance local government 16, ni da na mulki local government 770 da wani abu a Najeriya. Haka menene ma kake min tunanin suwana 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 suwaye suwanan da kake To waye ma wanan da kake tunani?
Wai kar a ce an tatike jam'iyyar.
Ina baka labari, ni fa na yi NPN 1979. Lokacin da na NPN 1979, wa'annan da ka lissafa suna ina? Lokacin da na sakataren Albasu local government 1992, wa'annan da ka lissafa suna ina? Alhassan Ado Doguwa ne kawai contemporary dina na siyasa, contemporary dina na shekaru. Kuma duk wanda mai kuma kake tunanin suke da shi da kake tunanin ma kwatanta su ka tsorata ni da shi, duk abin da kake tunani suke da shi da za ka tsorata ni tare da shi, na karanta ma tarihi na, ko dai daidai muke da su ko kuma na zarta su. Sai da na gaya ma, duk lokacin da aka zo aka ce ni ne zan yi wannan takara, ban yi mamaki ba. Abin da yasa ban yi mamaki ba, na san waye Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum ne mai dogon, mai zurfin tunani, mai hangen nesa, mai la'akari da waɗanda suke son sa duk inda suke, a ko'ina suke, ya ga cewa ya zaɓo su kuma ya saka su akan tsari, musamman mutanen da yake da yaƙini cewa mutane ne da suke da aƙida ko ra'ayi nasa na goyon bayan ci gaban al'umma. Domin aƙidar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso aƙida ce ta ya za a yi a ciyar da al'umma gaba ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren samun ayyukan yi, musamman matasa maza da mata. Don haka yakan duba, yakan karanta iga a cikin waɗanda yake tare da su, suwaye suke da irin wannan aƙida. Don haka ya tabbatar ya san aƙida ta, don mun daɗe tare da shi muna ta mu'amala iri ɗaya. Ya san ina da irin wannan aƙidar, ganin record ɗina na harkar da na yi ta kasuwanci, da record ɗina na harkar ƙungiya, da kuma record ɗina na wakilci da na yi a board board da yawa. Na yi board member a FEMA kusan sau uku, na yi board member a PPPPRA, na yi board member a SURE-P lokacin Jonathan. Don haka yana da irin wannan record ɗin, kuma ya san ina da ra'ayi na daidai da irin ra'ayinsa.
Distinguished Sanata, idan muka kalli Kano ta Kudu a siyasance a jihar Kano, akwai sanata mai ci wanda kusan ana ganin shi ma daga tsarin Kwankwasiyya ya fita ya zama a wannan yanki naku. Wani ƙalubale ka hango daga nasa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da har ka nemi wannan kujera domin cike wannan gibi da ya bari?
To, kamar yadda nake ta faɗa, Abdulrahman Kawu Sumaila ƙanina ne a siyasa, ƙanina ne a shekaru, ƙanina ne a zumunci. Don haka kaga ko ta ina na zama wa a gare shi. Kuma Bahaushe ya ce duk abin da yaro ko ya hau tudu, abin da zai hango, ai abin da babba zai hango, yaro ko ya hau tudu ba zai hango shi ba. Kasancewarsa ƙanina ta wannan fuskoki guda uku, a siyasa, a shekaru, a kuma zumunci, wataƙil abin da zan hango ko ya hau dutse ba zai hango shi ba. Kuma aƙida ta ce ba na kushe wanda i mulki a baya, domin duk lokacin da ka kushe wanda i mulki a baya, to in baka yi sa'a ba sai Allah ya jarabe ka da aikata koma bayan wanda shi i ka kushe din. Illa dai jama'iyyar da yake ciki jama'iyya ce da za a kushe, kai ma ka kushe ta, domin na farko ita ce jama'iyyar da ta kasa ciyar da tattalin arzikin Najeriya gaba, ita ce jama'iyyar da ta kasa tabbatar da cikakken tsaro a Najeriya, ita ce jama'iyyar da ta gaza wajen samarwa da matasa maza da mata aikin yi, ita ce jama'iyyar da ta gaza wajen ba da prevailing environment wa duk wani operator na kasuwanci ya zo ya operating ɗinsa peacefully and successfully. Don haka kaga wannan jama'iyyar da ya shiga, ita na kalubalanta, kuma ita nake kalubalanta, kai ma kuma ita kake kalubalanta, kuma ita za mu ci gaba da kalubalanta. Babu yadda za mu yi mu ce wannan jama'iyyar za ta iya tsallakar da Najeriya gaba, ko kuma wannan jama'iyyar za ta iya taimakon mu, ko kuma wannan jama'iyyar za ta iya kai Najeriya gunda ya kamata ta kai ta. Kamar yadda nake ta faɗa, shi ɗan adam yana so ka girmama shi, domin Ubangiji da ya halicce shi ya girmama shi. Yana so ka girmama shi, yana so ka kyautata shi, yana so ka yi mu'amala ta arziki tare da shi. Ba wai kuɗi ko wani abu ba. Komai kuɗinka, wani wallahi ko kana ruwan kuɗi ba zai zo wajenka ba.
In dai za ka walakanta shi ko ka ci mutuncinsa ko ka tozarta shi ko ka yi masa girman kai. Don haka mu a tarihinmu ba ma walakanta ɗan adam, ba ma cin mutuncinsa, ba ma tozarta shi, kuma ba ma masa girman kai. Domin duk abin da muka samu a duniya muka same shi, shi wanda za ka walakanta ko ka ci tozarta ko ka wa girman kan, shi ma zai iya samun abin da Allah ya baka. Don haka dan me za ka ma walakanci? Don haka kyakkyawar mu'amala ce, muna mu'amala da mutane, muna zaman lafiya da su, kuma muna dauriya da juriya akan harkokin mutane.
Distinguished Senator Kasim Bataiya, kalli Kano ta Kudu a siyasance da ake ganin akwai zaratan 'yan majalisun tarayya da suke gwarawa a jam'iyyar APC. Idan ka ɗauko Kabiru Alhassan, akwai Abdulmumin Jibrin Kofa da dai sauransu irin su Kabiru irin su Alasan Ado Doguwa. Ya za ka yi wajen tallata jam'iyyar NDC a yankin Kano ta Kudu a yanzu?
To yanzu idan ba kai ba ma, duk wani a cikin su ba wanda ba a siyasa ya saman ba. Kabiru Mutum ɗaya ne yake abokina a siyasa.
Duk ka girme su shiga siyasa.
Shine Alasan Ado Doguwa. Lokacin da nake sakatare na Albasu Local Government, shi kuma ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya a Doguwa da Tudun Wada 1992, ya tafi Abuja. Kuma a shekaru shine muke kusan daidai. Kuma a siyasance shine kusan zan ce contemporary ɗina. Amma duk wayannan da ka lissafa ai kannana ne a siyasa.
Wai ganin an tatike jam'iyyar taku ta NDC a yankin.
To me nake kallo yanzu? Mutumin da president na Najeriya, ina da chairman a Imo, ina da chairman a Anambra, ina da chairman a Ogun, ina da chairman a Abuja. Muka riƙa mun zance local government 16, ni da na mulki local government 770 da wani abu a Najeriya. Kuma in na gaya maka ƙwararrun mutane da jajirtattun mutane da suke wa'ancan jihohin, kai ka zo maka min interview, faɗuwa za ka yi wallahi. Ina da mutum ɗaya mai arzikin da wallahi yana da trailer ta kai 500, kuma ni ne shugabansa, kuma zan buga waya zo guna. Kuma ina da wanda wallahi sai mu kwan bakwai muna rigima da su akan ware matsalar su ƙwaya ɗaya bata wari ba, kuma ban yi fushi ba, na daure, kuma yadda na ware, kuma yadda na biya buƙata a wannan lokacin. Haka menene ma kake min tunanin suwana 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 suwaye suwanan da kake faɗa?
Wai kar a ce an tatike jam'iyyar.
To waye ma wanan da kake tunani? Ina baka labari, ni fa na yi NPN 1979. Lokacin da na NPN 1979, wa'annan da ka lissafa suna ina? Lokacin da na sakataren Albasu Local Government 1992, wa'annan da ka lissafa suna ina? Alhassan Ado Doguwa ne kawai contemporary dina na siyasa, contemporary dina na shekaru. Kuma duk wanda mai kuma kake tunanin suke da shi da kake tunanin ma kwatanta su ka tsorata ni da shi, duk abin da kake tunani suke da shi da zaka tsorata ni tare da shi, na karanta ma tarihi na, ko dai daidai muke da su ko kuma na zarta su.
Ba za a iya kallon kamar yayin ka ba ne ba a ɓangaren siyasa.
A kowane ɓangare ma ba wa na a cikin su.
A misali kamar
A kowane ɓangare ma, kar ka wahal da kanka a siyasance.
Kamar in ka kalli shi Kawu Sumaila, yanzu haka sanata ne mai wanda shi ya taɓa zama akan kujerar, ya fahimci ƙalubalen da ke daɗinta. Wanda kai kuma yanzu zawarcin kujerar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya za a kalli wannan?
To me abin kallo a ciki? Ai abin kallon nake so ka gaya mun. Me kalubalen a cikin kujerar sanata?
Shi ya san hanyar. Kai kuma ka sanin hanyar.
Me Wace hanyar kake tunani?
Ta yadda za a zama sanata.
To ta yadda za a zama sanata, shi yau kansa sanata? Ba Allah ne ya yi masa sanatan ba? Lokacin da yi sanatan ya yi ne? Ya san abin da na sani? Ya mallaki abin da na mallaka? Ina so ka gane, kamar yadda muka gaya muku, mu ba mu zo nan don mu ɓata wani mutum ba, ko mu kushe shi, ko kuma mu ce bai iya ba, ko mu ce bai yi daidai ba. A'a, mu siyasar mu, mun zo mu faɗi kyawawan manufar jam'iyyar mu, kai ma ka zo ka faɗi kyawawan manufar jam'iyyar ka. Ba ruwanmu da personal halin mutum, ba ruwanmu da abin da ya aikata, ba ruwanmu da abin da ya yi. Mu me za mu je mu yi wa mutane?